من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yau muna 21 ga watan biyu, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan takwas miladiya shekara ta 2024. A shafi na 94 a wannan littafi mai albarka, littafin Rijalun wa Nisa'un Haular Rasuli sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan darasinmu, kada mu manta, har gobe muna, har yau muna magana ne akan Az-Zubair bin al-Awwam, babban sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ɗaya daga cikin mutum 10 waɗanda suka shahara Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya musu bishara da aljanna. A darasin da ya gabata mun yi bayani game da ƙoƙarinsa da ya yi lokacin da aka buɗe ƙofa na Babiliyon a ƙasar Masar. Allah subhanahu wa ta'ala mu dace, wanda muka ce suna ce mishi the Fortress of Babylon a can ƙasar Masar, Egypt. Da fatan muna fahimta. Yau insha Allahu karatunmu za mu tashi ne akan jihaduhu yawma Uhud da kuma yawma Handak da kuma juduhu idan lokaci ya ba mu dama. A jihadinsa a ranar Uhud, yawma Uhud, yanda ya jihadi saboda Allah. Mun yi magana cewa kalmar jihadi, in dai aikin da aka yi ba an yi saboda Allah ba ne, kalmar jihadi baya, wannan kalmar ba ta tabbatuwa akan wannan aikin da aka yi. Mutumin da ya fita yaƙi, idan ba fita yaƙin domin ya kare a addinin Allah ba, ya kasance kalmar Allah ta zama ita ce sama ba, to ba jihadi yayi ba, ba a kiransa jihadi. Jihadi na kasancewa jihadi ne idan mutum ya yi ne saboda neman ci gaban addinin Allah. Amma wanda ya yi saboda kare wata manufa tashi, domin ya samu wani matsayi, ko domin ya zama abin ambato a cikin al'umma, ko domin a ga matsayinsa, ko domin kare dangi ne kaɗai, ko yana kare kabilansa kaɗai, ba saboda addinin Allah ya ci gaba ba ne, ba kiransa jihadi. In an kira shi a jihadi ma, sai dai jihadi ne a lugha, a yaren Larabci, amma jihadi shar'an wannan ba zai shiga ba. Da fatan muna fahimta. To jihadin sa da yawma Uhud, a ran da aka yaƙin Uhud, ga waɗanda suka karanta tarihi ko suka bibiyi malamai gurin karatun abin da ya shafi mumunai ko abin da ya faru ranar Uhud, mumunai sun ci galaba, kuma Allah musu alƙawarin cewa za su ci galaba. Bayan sun ci galaba, ƙarshe dai sai suka saba wa umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ma'ana wasu daga cikinsu. Manzon Allah ya kasa mumunai kashi biyu, ya fidda mutum kusan kamar 70 maharba, ya ce kun ga wannan dutsen? Suka ce ku tsaya saman dutsen nan, kada wanda ya sauka daga cikin ku. Daidai ne mun ci galaba ko an ci galaba akan mu, kada ku sauka. Sai mumunai kuma dama Allah musu alƙawari cewa za su ci galaba wannan rana. Mumunai suka fara yaƙi, suka fara yaƙi, sai gashi sun fara cin galaba akan kafirai. Mushrikai suka juya suna gudu. 'Yan sama suka ga cewa tunda wannan sun ba da baya suna gudu, an fara kwasar ganima, me ya kamata su yi su ma? Su sauka, ana ga an ci galaba.
Wasu daga ciki suka ce kamar a'a, kada ku sauka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa yayi kada mu sauka, daidai ne mun ci galaba ko an ci galaba akan mu. Suka ce babu abin da ya rage, sai suka sauka. Bai rage cikin mutum 70 wanda suka rage sama ba su wuce mutum 14 ba. Ragowar suka sauka. Ƙarshe sai saɓawa umarnin manzon Allah da wa'annan 'yan kaɗan daga cikinsu suka yi, sai zamo dalilin da ya sa aka ci galaba a kansu. Da fata muna fahimta hikima da Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa manzon Allah sallama. Ku da kuke son kuke maharba, idan suka gani duk wanda zai zagayo ta bayan dutse ma kuna ganin sa, za ku iya kai mai hari ta wannan, kuna sama kuna kai musu hari. To tunda kun sauko, idan ana zuwa ta bayan dutsen za ku gani? Ba za ka gani ba. Lokacin Khalid ibn Walid, Allah ta'ala ya ƙara rahmasa gare shi kuma ya ƙara yarda gare shi, Khalid lokacin bai musulunta ba. To Khalid ibn Walid daidai lokacin yana tare da jama'an mushrikai, da ya kalli yanayin yaƙin, tunda ya ga musulmi sun sauko daga sama, sai ce su zagaya suna kan abin hawa. To sai zamo sila zagayen da suka yi baya, ana fahimta, suka zagayo sai suka sanya musulmi tsakiya. Bayan musulmi nan wanda mahaya suna zuwa musu, gaba da su kuma waɗanda suke tsammanin sun ci galaba kansu suka gano cewa kamar gashi yanzu musulmi sun shigo tsakiya, sai aka musu sara gefe da gefe, da suna tsakiya aka ci gaba da sararsu. Yanzu su suka ci galaba a ɗazu, yanzu kuma abin ya kuma koma a kansu saboda dalilin 'yan sama sun sauko. Daga nan ake ta komawa, ana komawa sama, ana komawa sama, ana komawa sama. To bayan an gama wannan yaƙin gabaki dan kafarai ko in ce mushrikai sun ga sun ci galaba akan musulmi, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wata magana. To shine malam ke son ya zo mana da wannan kasan a wannan wajen. Aisha matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ya ƙara mata yadda, ya ga Abubakar ne Siddiq, masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi na gaske, ita take ba mu labari. Qalat, tace lamman sarafa al-mushrikuna min Uhud, lokacin da mushrikai suka ba da baya suka bar Uhudu, sun san cewa sun ci galaba akan musulmi, yace yanzu sun koma suna ga cewa yanzu sun fi ƙarfin musulmi ta ko'ina. Wa asaba an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa ashabuhu ma asabahum, abin da ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, abin da ya same su ya same su. Khafa an yarji'u. Da fata muna fahimta. Suka ce daga nan sai Annabi ya ji tsoro, ko a ce musulmai suka ji tsoron kada a ce wancan mutanen sun tafi sake dawowa, tun sun san cewa sun raunata mu. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yantadibu li ha'ula'i fi atharihim. Yanzu manzon Allah tambaya yayi, ya ce wane ne, su wane ne za su bibi gurbin wa'ancan mutanen da suka tafi, su bi bayan su, hatta ya'lamu annabina quwwa, ta yanda za su san cewa har yanzu fa da ragowan ƙarfinmu, idan suna tsammanin sun ci galaba akan ba haka ba ne, muna da ƙarfi, ko gobe za mu iya tsayawa. Wanda ya buga ka ya san ya gama da kai, ya ga ka tashi kuma kana bisa ce ka wannan har yanzu ragowan ƙarfi ko? Da fatan muna fahimta. To sai mu za ce suwa za su bibi bayan su a yi tafiya da su, hatta ya alamu, har su sani annabina quwwa, cewa da ragowan ƙarfi, muna da ƙarfi mu. Yace fantadaba Abubakarin, da lokacin sai Abubakar intadaba, sai ya wakilci manzon Allah ya fito, wa Zubairu, da Zubairu ibn al-Awwam. Kalla lokacin, duk lokacin yadda aka raunata mumunai nan malina sai ya kasancewa Zubair ɗin nan fa ba rago ba ne ba, Zubair ɗin nan ba matsoraci ba ne ba. Duk da yawan ku an zo an kakkarya ku, an sassare wanda za a sara daga cikin ku, amma ba su tsorata ba. Sai ga Abubakar ya fito, ga Zubair ibn al-Awwam ya fito, fi 70, tare da mutum 70. Mutum 70 suka fito za su bi bayan wa'ancan jama'a masu yawa. Fa kharaju, sai suka fito fi atharil mushrikin, suka bi gurbin mushrikai, suna bin su, suna bin su. Fa sami'u bihim, lokacin sai musulmi kafirai suka cewa kamar kai mutane fa muna ji kamar suna bin mu ta baya fa, har yanzu zazzagowan ƙarfin su. Me ya kamata su sai su ƙara fetur kenan, a sake abin nan aka tafi. To haka din da ya tsorata musulmi, abin nan mushrikai suka tafi. Fansarafu, Sai Abubakar Siddiq da Az-Zubair ibn al-Awwam da ragowar sahabbai da suka ji su 70 suka sai in sarrafu, sai suka juyo suka dawo inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi da mu'minai suke. Qala Allah, sai Allah ta'ala ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka juyo da ni'ima daga Allah, wa fadlin, da wata falala, lam yamsashum su'un, babu cutar da ta sami su wannan tafiyar. Su suka fita suka bi mushrikan duk da ƙarancin yawansu, wasu sun raunata suna kwance a sama, ko an fito da su, wasu an kakkashe su. Wannan gurin ne inda aka yi kabarbarin su aka binne su. ‘Yan kaɗan daga cikinsu mutum 70 sai suka fita suka bibi guraben waɗannan mushrikan. Da mushrikai suka ji kamar ana bin su a baya, suka ce wannan mutane har yanzu fa da ragowar ƙarfin su, ba mu raunata su ba, akwai ƙarfi. To duk wannan ƙarfin imani ne. Dawo sai ce in qalabu ay raja'u bi fadl bi ni'matin min Allah, da ni'ma daga Allah, wa fadlin, da kuma falala daga Allah. Allah ce lam yamsashum su, babu wani mummunan abin da ya sami su a wannan tafiyar da suka yi. Sun fita ne saboda ƙarfin imani, suna tare da Allah, kuma Allah ya kasance tare da su. Kaga wannan idan ba ƙarfin imani ba, babu wanda zai yadda a yi irin wannan gamun da yawan mu an karya mu, an abin a kuma ce mu kaɗan, ko mu bi bayan waɗanda suka muka yaka kuma suka ci suka kakkashe su kashe a cikin mu, sai ƙarfin imani. To wannan tafiyar, wannan jihadi ne babba, sai mai ƙarfin imani. Wannan tafiyar da aka yi, daga cikin su akwai Az-Zubairu bin al-Awwam. Nan mahallin shahid, aslan mun san sahabban Annabi Muhammad ba matsorata ba ne. Sahabban Annabi ba matsorata ba ne. To Az-Zubair ɗaya ne ma daga cikin waɗanda ba matsorata ba. Wannan babban jihadi ne Zubair ya wannan rana da yawmu Uhud. Malaci lam yalqaw aduwa, haka suka dawo ba su hadu da wannan makiyan ba, makiyan sun tafi, suka sake dawowa a gida. To wannan na ɗaya daga cikin abubuwa da yayi wanda ake iya tunawa da shi ranan Uhud. Kaɗan daga ciki na malai ambata mana wannan gurin. An fahimci wannan gabar? Sai gaba ta biyu, yawmal khandak. A kalmar khandak kalma ce ba larabci ba asalinta, kalma ce ta yaren Faris. Yaren Farisa, kalmar khandak yaren Farisa suke amfani da wannan kalmar. Idan sun ce khandak a gurinsu suna nufin rami a yaren. To sai ka isti'aranta a larabci, domin saboda wanda ya ba da ma shawaran da kalmar khandak din ba Farisi ne, shine Salmanu al-Farisi. Kaga mushrikai yanzu sun san ga abin da ya faru tsakaninsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yawm Uhud. Da suka tafi sai suka sake wani gangami na jama'a, waɗanda yawan jama'a da suka tara sun fi yawan jama'ar da suka fita da su ina Uhud. Suka ce zo abin da ya kamata mu yi, mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa a cikin garin Madina, mu murkushe su ga baki da ce yanzu ba su ba labari su. Dan shi sai kasance Abu Sufyan waqta izin lam yuslim, bai musulunta ba, shine shugaban wannan al-Ahzab. Isa wannan gazuwa ana ce masa ghazwatu Ahzab, ana ko cewa ghazwatu al-Khandaq, ana cewa yaƙin Ahzab, ana ko cewa yaƙin Khandaq. Suka tattaro dukkanin Laraba wanda ke zagaye da su, duk kabila ta ba da runduna daga cikin ta, ce kamar a tafi aje a haɗa kai, aje a murkushe su gaba ki a wuce wannan gurin. Da fatan muna fahimta. Shi sai suka haɗa kai suka zo Madina. Lokacin da suke zuwa Madina sai suka yi zango, suka yada zango wani guri suna tsaye, tsakaninsu da Madina babu nisa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, wane ne daga cikin ku mumunai wanda zai iya zuwa ya gano min labarin wa'ancan mutane? Jama'a ana fahimta? Mu ji ƙarfin imanin mumunai. Sai Huzaifa ibn al-Yaman, sahibu sirr Rasulillah, ya ce manzo Allah, ni zan je gano maka labarin su. Yace to ka je, abu na ɗaya, in ka je kada ka cutar da kowa, kuma duk abin da ka je ka gani kada ka faɗa wa kowa, ni zan zama farkon wanda za ka faɗa wa abin da ka gani. Huzaifa ya yi wannan tafiyan cikin dare, Dan lokacin kuma lokacin sanyi ne. Amma kafin tafiyar Huzaifa wani aiki ake yi Handak ɗin, yawan jama'ar sai maza na ce wannan mutane suna da yawa, ku ba da shawarwari, me kuke ga ya kamata a yi? Sai Salman Al-Farisi ya ce mazala, mu a gurinmu a Faris idan muka zo za mu yaki jama'a da muka cewa sun fi mu yawa, sun fi ƙarfinmu, rami muke ginawa mai girma, rami ya zama shamaki tsakaninmu da su ta yadda ba sa iya zuwa inda muke. Da fatan muna fahimta. To shine dalilin gina wannan babban ramin da zai shiga tsakanin su manzan Allah da su, ta yadda ba za su isa inda su manzan Allah suke ba. To ana kan wannan aikin manzan Allah sai ya aika Huzaifa. Huzaifa ya je wannan majalisin. Dama cikin musan dare akwai duhu, aka suka tara irin faskari haka aka ta wuta. Abu ya ce ya samu Abu Sufyan ya cire rigansa yana sai yana magana, ya ce har ya ciro bakansa kamar zai harba, sai suna maganar manzala cewa kamar kada ka cutar da kowa. Sai Abu Sufyan ce za mu yi wata magana, amma kafin mu yi magana nan kowa ya waiga ya ga waye kusa da shi. Ko Huzaifa yana cikin su. Ka duba waye kusa da kai. To Huzaifa sai Allah ya ba shi khibra. Kafin na kusa da shi mana ce kamar kai waye, sai ce ani ne wanda wani, shikenan sai kowa shiru. Da shi aka tambaya ba zai ce shine wani ko? Sai shi ya fara tambayan na kusa da shi, kai ne wa? Zai dan Allah ya sa mu dace. Sai ce ni ne wani, ya ce yawa ka sha. Ya tsaya ya ji duk irin hirar da suka yi, da ya dawo bai ce ma kowa ko sai gurin manzon Allah. Sai manzon Allah ce da ka ga yawan su ɗin nan, kana ganin misali kimanin rakuma nawa ne za su zama musu irin manya-manyan rakuma nan za a ce za su ci kowa ya wadata? Sai ambata ce kamar 10 haka. Sai manzon Allah ya kiyasta iya yawan su. Abin da suke neman suke bukatan suke ake mana gurin kusan mutum 10,000. Da mata muna fahimta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da sahabbansa sai suka ci gaba da duk abin da suke yi kafin a fara yaƙin a ci ƙarshe dai ma Allah bai sa a yi wannan yaƙin ba, Allah ya mummune wannan yaƙin. Wanda ba magana muke akan handakan gabaki ɗanta ba, wannan kaɗan ki ne daga ciki, dan abubuwa da dama sun faru na mu'jizan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wannan ranar. To wannan ranan shine wanda ke bamu labari an Urwata anna Zubair qala lahu. Nan an ce an Urwa, Urwa ɗin nan Urwa bin Zubair ne, amma maganar gaskiya a riwaya nan ba Urwa ba ne wanda asalin abin ya faru da shi, wanda abin ya faru da shi ba Urwa ba ne, saboda Urwa bai yi zamani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, daga cikin ƴaƴan Az-Zubair. Wanda shine wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Abdullah kenan. Abdullahi dan Zubairu shine wanda ya wannan magana, ba Urwa ba. Yace ya abati, ya ce ya babana, qad ra'aituka, ai tabbas babana ganka. Yaushe ka gani ɗana? Sai ce na gan ra'aituka tuhmal ko tahmilu ala farasik, ana ɗauke da kai ko ka hau akan abin hawanka, dokinka al-ashqar. Ashqar ɗin nan kala ne, launi ne. Idan ka ce launi kuma ashqar shine launi zaka kamar yalo amma yana karkata zuwa ja. Kenan dokin da ya hau, gashin wannan dokin kalar zaka ni kade zaka ce yalo ne amma yafi karkata zuwa ga mai ja. Na gaice na ganka kan wannan doki yawmul khandaq, ranan handak. Qala, sai baba ya ce ma ɗansa, ya bunayya ra'aitani, tabbas kuwa ka ganni? Qala na'am, sai ce i baba na ganka. To sai baban ya ce qala fa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ina gaya maka ɗana ka sani tabbas lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, la yajma'u li abika abuwai, manzon Allah ya haɗa wa mahaifinka. Yanzu shi Zubair ke ga wa ɗansa Abdullahi, manzon Allah ya haɗa mahaifansa guda biyu ga shi Zubair, shine baban Abdullahi kenan. Ma'anan maganan manzon Allah ya ce na fanshe ka ya kai Zubair da mahaifina da mahaifiyata.
Yana fansarka Zubair, mahaifina da mahaifiyata. Ya kulu irmi fidaka abi wa ummi. Manzon Allah ke ce ma Az-Zubair, ka harba, ka yi jifa, fansarka mahaifina, fansarka mahaifiyata. Suka ce manzon Allah, akwai magana suka ce manzon Allah bai taba hada iyayensa guda biyu yace su zamo fansa ga wani ba sai Sa'ad. Amma malamai suka ce wannan hadisin ya tabbata da banda Sa'ad bin Abi Waqqas, Az-Zubair ma manzon Allah ya hada iyayensa guda biyu. Babu wasu sahabbai da suka samu wannan matsayin sai wannan sabon nan guda biyu. Da fatan muna fahimta. Yanzu shi Az-Zubair yake fada wa ɗansa Abdullahi cewa tabbas wannan shine abin da ya faru wannan ranan da ka gani kan wannan dokin nan, manzon Allah yana ƙara min ƙarfi, yana ce min ya kai Sa'ad, ka harba, ka jefa, ni na fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata. Fasarka kenan. Wace rana? Yawmul Khandaq. Abin da ke ƙara tabbatar mana da wannan, akwai hadisi a sahihain daga shi Az-Zubair qala jama'a li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama abuwaihi. Manzan Allah ya haɗa min mahaifansa guda biyu yawma Quraiza. To can yana maganar Khandaq ko? To wani ce a'a, manzan Allah ya haɗa min mahaifina mahaifansa guda biyu yawma Quraiza, ranar Quraiza. Wace rana ce ranar Quraiza? Idan muka ce yawmu Quraiza kai sai muka wuce fasar kawai muka yi ko? Amma su wane ne Quraiza? Menene aka yi yawmu Quraiza? Bayan an gama ghazwatu Khandaq, kafin a yi ghazwatu Khandaq, manzon Allah da ya je Madina akwai Yahudu da ya riga ya yi alkawari da su, Banu Quraiza, cewa ku ku kasance kuna tare da mu, mun ba ku dama ku zauna, ba mu yadda a cutar da ku ba, ku kuma ba mu yadda ku yadda a cutar da mu ba. Duk wanda ya so da nufin zai cutar da mu, za ku zo mu hada ƙarfi da ƙarfe mu yake shi. Duk wanda zai kawo muku hari ba mu yadda ba, za mu zo mu hada da ku mu yake su, kuma tsakaninmu da ku babu yaƙi. Yanzu da Ahzab suka zo, me ya kamata wannan su yi? Su taimaka manzo Allah ko? In ma ba za su yi taimakon ba, ko su nemi gurin su su yi zaman su, tunda akwai mu'ahada tsakanin su, babu yaƙi tsakanin mu. Su Quraiza da suka ga yawan mushrikai sun tabbatar da cewa za a gama da manzon Allah kenan, sai suka ce shi kenan yanzu su sun warware alkawarin da ke tsakaninsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Yace manzon Allah sai shiga matsaloli guda biyu. A wajen Madina akwai hisar, a cikin Madina ma akwai hisar. Ai su Yahudu suna cikin Madina ne, ana fahimta? Qurayshawa kuma suna wajen Madina, mushrikan. Idan manzala suka ce za su fita a waje da su, an riga an katange hanya, ba gurin fita. In sun dawo cikin gida, Quraiza kuma suna tsakiyan fitintunu guda biyu. Kai ya kai lokacin da Quraiza, lokacin da mumunai suka mai da hankalinsu ga baki da gurin gidan rami domin su kare tsakaninsu da wannan mushrikan masu yawa, sai suna bi gida-gida suna cutar da matan sahabbai a cikin Madina. To da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta abin da ya hukunta, yake son abin da zai tabbate tabbata. Me abin da Allah ya hukunta, me kuma abin da Allah ta'ala yake sai tabbata, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya iska ta zo ta bi kafirai da gudu, suna gudu suna neman kansu. Kafallahu almu'minina alqital. Da fatan muna fahimta. Sai mu'minai suka dawo gida, mushrikai kuma sun gudu, kowa yana ta kansa. Yanzu suka rage gida? Quraiza ko? Banu Quraiza su ne. Kai riwaya ta su har manzon Allah ya dawo gida. Riwaya tana cikin Bukhari. Manzon Allah ya dawo gida, da ya dawo gida ya zauna, har manzon Allah ya shiga ya wanke kansa, irin saboda ƙurar da ta abin da ɗinsa, ya wanke jiki, ruwa na diga kansa, bai gama diga ba sai ga Jibrilu daga sama Allah ya koshe, ce manzon Allah, ai bai ka aje makami ne, kada ka aje makami, lokacin aje makami bai zo ba, daga yanzu ku tashi sai Quraiza, ku je unguwan Banu Quraiza waɗanda suka munafunce ku, Waɗanda suka warware alƙawarin da ke tsakaninku suka nemi su yake ku, yanzu ku je wannan anguwan, Allah ya ce ba ku ga ta zama ba sai kun je kun yake su. Shine lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa sahabbai, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Quraiza. Kina wannan abin ya faru bayan sallar azhar kenan ko? Yace kada wanda ya yadda yayi sallar la'asar daga cikin ku sai unguwan Quraiza. To a nan sai sahabbai suka fahimci maganar manzon Allah fahimta guda biyu. Na fata muna fahimta. Da suka tashi suna tafiya sai la'asar ta same su a hanya. Ko manzo Allah ce kada ɗayan ku yayi sallar la'asar sai ina? Sai Quraiza. Sai wasu suka ce to ku bari mu yi sallah, suka ce kamar ah, manzo Allah ce kada mu yi sallah sai Quraiza. Suka ce ba ku fahimci maganar manzon Allah ba. Manzon Allah yana nufin yanda yake so mu yi gaggawan fita kenan, amma yanzu mu yi sallah, muna sallah sai mu ci gaba. Suka ce kamar a'a, wasu suka tsaya can suka yi sallah, wasu suka wuce ba sai sallah ba sai suka kai Quraiza. Kafin suka kai Quraiza kusan faduwar rana suka yi sallar su. Manzon Allah bai ce ma kowa ya kuskure ba. Wannan kuma ya faru ne shekara ta 5 ba'da hijira. Da aka shiga Quraiza wannan ranar, aka ji su aka ji aka musu hisar, aka musu kawanya a wannan garin, aka ce kuma yanzu kun shiga hannu, kamar yadda kuka taimaka ma wa'ancan mutanen, kuma yanzu kun shiga hannu. Suka ce to yanzu abin da suke buƙata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su sun yadda sun yi kuskure, amma abin da suke so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sanya hukuncin da za a yanke musu, sun yadda a sanya a masmuhu ɗaya daga cikin sabon Annabi Muhammad wanda yake Sa'ad bin Mu'az. Suka ce a sanya Sa'ad bin Mu'az ya yanke hukunci tsakanin su, duk hukuncin da Sa'ad ya yanke sun yadda, don dama shi ma ɗaya ne daga cikin su ma ya musulunta. To dai lokacin shi ma Sa'ad bin Mu'az bai da lafiya, yana kwance masallacin manzo sallam, an kafa masa khima dan an harbe shi, ya je yana ji jini na zuba, manzo Allah ya sanya masa khima a masallacinsa. Sai manzo Allah ce to Sa'ad, menene hukuncin da zaka yanke wa wannan mutane? Sun ce sun yarda duk hukuncin da ka yanke. Shi manzo Allah idan sun yarda hukunci na, ni hukuncin da na yanke shine duk wani wanda ya kai munzalin namiji wanda zai yaki a kashe shi, da mata da yara kuma a kama su a matsayin ribar yaki. Shikenan, ai sai da hukuncinsa. Khalas, sai aka hau sai yaƙi. To wannan yaƙin ne shi Sa'ad, wannan Az-Zubair ke ba mu labari, ya ce a wannan yaƙin ne manzon Allah sallallahu alaihi ya hada mahaifinsa da mahaifinsa, ke cewa bi abi wa ummi anta irmi ya abin ya Zubair, ko irm irm fidaka abi wa ummi. Kaga duk dai idan ka hada, ai ana fitowa daga ghazwatu Khandaq ne aka wuce kai tsaye zuwa me Quraiza. To shi duk riwaya ce guda ɗaya, wanda shi wannan ya gane yake faɗi shine kuma wanda abin da shi Sa'ad ke faɗa kamar a cikin as-sahihain, riwayan Imam al-Bukhari wa Muslim. Malam marubucin littafi ne ce qultu wa fi hadha, a wannan bayanin nan raddun ala man qala bi annahu khassa Sa'ad bin Abi Waqqas bi dhalika faqat. Wani yana zamowa martani ko raddi ga waɗanda suka ce manzan Allah bai taba ce ma kowa fidaka abi wa ummi ba sai Sa'ad bin Abi Waqqas. To nan ga Az-Zubair ya ce manzan Allah ya ce masa fidaka abi wa ummi. To waɗannan sahabban guda biyu sun ce su ne waɗanda suka samu wannan taken daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Jama'a mun fahimci wannan? Juduhu, yanzu mun gama da duk malai yana ɗan kaɗan kaɗan yake ɗauko ne daga cikin abin da ɗinsu. Nan kuma kyautarsa, yanda yake kyauta, kyauta yake badawa, baya tsoron in ya ba da ƙila zai koma a ce babu. Amma duk da haka da aka tashi raba duke su, mutum sun kai 40,000, kowa sai da ya samu wani abu a ciki. Don kasancewa kamar kyauta ko ba da sadaka baya rage maka wani abu daga cikin dukiyarka. Akhraja Abu Nu'aym fil Hilya. Abu Nu'aym ya rawaito, ya fadda wannan hadisi a littafin sa Hilya, sha mujalladi na 1 shafi na 90, an Sa'id ibn Abdul Aziz qal Kana lizubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu alf mamluk. Zubair ɗan Awwam ya kasance yana da bayi ɗaya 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 guda 1000. Yu'adduna ilaihi al-kharaj, wanda kowanne daga cikin su yana kai mai harajinsa. Fakana yaqsimuhu kulla lailatin, duk dare yana raba abin da suka kawo masa. Thumma yaqumu ila manzilihi wa laysa ma'ahu minhu shay. Zai gama raba duk abin da wa'annan bayin nan guda 1000 suka kawo masa na haraji, ya tashi ya koma gida, ko kwandala ɗaya ba zai shiga da shi gida ba. Duk ya gama raba su a kyauta. Duk ya gama raba su a kyauta. Yana da bayi nawa? 1000. Za su kawo masa duk abin da su kawo masa na haraji kowace rana. Da daddare idan an kawo inda yake da majalisinsa, zai raba wannan dukiyar da suka kawo masa wannan daren. Kafin zuwa lokacin tashin sai tafi gida, zai tashi babu ko kwandala ɗaya ya rage, kuma ka zai tafi gida. Masu badawa saboda Allah kenan. Ana badawa ba a tsoron talauci, ba a tunanin cewa in an ba da za a talauce. Kuma tabbas Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riga ya ga mana ce sadaka ba ta taba rage dukiya. Zahiri ne idan kana da kuɗi ka sa nika aljihu ka cire kuɗin, misali 1000, sai ka ba da naira 100, 200 ko nawa ya rage? A zahirinka abin da gani raguwa suka yi ko karuwa suka yi? A zahiri suka ce sun ragu, amma ka'ida ba su ragu ba, karuwa suka yi. Zan ba da wannan assignment, wanda ke so ya jarraba. Ni dai Allah ta'ala yana shaida na jarraba wannan assignment din kuma na gani yana ci. Zan ba da wannan, amma ga masu iyali. Ana fahimta? Wallahi in ka tashi ci da iyalinka ba haƙƙi ne akan ka ba? Wajibi ne? Wallahi ka cire ka bata. Ko da 1000 ce kaɗai ta rage maka aljihu, wallahi ka bata. Ina tabbatar maka ba za ka koma gida ba sai ka ninka wannan kuɗin. Ni na yi ya fi sau a ƙirga kuma ina gani. Ni ina tabbatar muku da wannan ne don saboda kasancewa idan ka ba da babu abin da ke ragewa. Ka zo gyara min kujerar. Da fatan muna fahimta. Ni ina tabbatar muku da wannan ne, wannan mujarrab ne. Da manzala ke cewa kamar sadaka ba ta rage abin nan dukiya, wallahi babu abin da zai rage a dukiyarka in aka cire daga ciki. Idan ka cire kawai da babu zai rage. Kai kake ganin kamar ya ragu, wallahi alazim kana badawa sai Allah ta wata hanya da baka yi tsammani ba sai Allah baka ninkin ba ninki, zai ga sun mai maka gurbin abin da ka ba da din. Wallahi ka yi wannan tajriban wannan, ka wasa'a wa ahalinka a gida, kana fita sai Allah ya fito ta wata hanya sai ga cewa an wasa'a ma, Allah ya wasa'a ma kafin ka koma. Uqsimu billah. Wannan gaskiya ne. Manzon Allah baya fadan abin da ba shi ba. Sadaka zaka ba da koda ko baka da iyali, in zaka ba da kai abin saboda Allah, cire ka ba da sadaka, wallahi sai Allah ya mai maka gurbin abin da ka cire. Wallahi ba za ka talauce ba. Idan kaga mutum zai ba da yana tsoron idan ya ba da zai talauce, to aikin shi dan ne. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Shi ɗin ke son ka ba da zaka talauce. Tsammanin sa ne. Haka yake jefawa a cikin me zikata, sai mutum cewa kamar kai in fa ya ba da fa zai zama talaka. Wannan ko ba gaskiya ba ne, ba haka abin yake ba. Akwai wani malami rahmatullahi alaihi, Sheikh Ibrahim Tawfiq Al-Bakri. Ina faɗan wannan sunan da dama an fahimci wannan ba abin. Ina tabbatar muku wannan abin zan faɗa muku ni na sani kuma na gani kuma ya faru. Wasu za su ba da labarin abin da suka gani. Lokacin muna makaranta, kasan shi ɗalibi yana karatu babu abin da ya fi so ya samu abin da zai ci, ya ci ko? Shi ne mafi girman abin da ke buƙata. In dai ya samu abinci, alhamdulillah. To muna tashi anguwanmu daga inda muke, inda makarantar tamu take, zuwa inda shi Ashak Ibrahim At-Tawfiq Al-Bakri, inda abin nan yake, Tafiyar in zan kwatanta alal, in dai zan ce tafiyar zai ce kamar nan zuwa Alakija, ga wanda suka san Alakija. Idan zan kwatanta abin kenan, in ma bai fi ba. To muna tashi mu uku, da ni da wani abokin karatu na ana ce mishi Qasim Mahmud, Allah ji kansa ya rasu. Sannan da kaninsa Abdul Muhaimin, muna tashi mu je gurin Sheikh. Banda mu akwai da dama masu zuwa. Idan muka je, Sheikh daga lokacin da ya fito gida ya zo aka faka mota ya fito ya shiga ofishinsa, wallahi duk wanda ka gani akan kujera a zaune buƙata ya kai shi gurin Sheikh. Kuma mafi yawan bukatan kuɗi ne. Da fata muna fahimta. Abin da yasa na kawo muku wannan kisan, wanda da aka ce yana raba kuɗinsa da daren ya tashi koma gida ba komai. Sheikh ya raba kuɗi na je na ina Qasim, ina Hafiz, ku zo muka shiga. Da muka shiga ce wallahi abin da ya rage masa da ya ba mu sai dai ya mana kuɗin motan komawa, babu abin da za mu ci abinci ciki. Ya ce kun ga wallahi kun bayan wannan babu wani abin da ya rage min, duk abin da suke nan na raba. Kuma wannan ne abin da ya rage, kuma yana da iyali zai koma gida. Ya ce gashi nan ku riƙe, ku yi kuɗin mota ku je, amma na muku alƙawari ku dawo gobe. Da fata ana fahimta. Na muku alƙawari gobe ku dawo. Kai tsammanin gobe ba za mu koma ba? Wallahi mun koma. Da fatan muna fahimta. Mahallin shahid, wallahi shek duk lokacin yana shiga ofishinsa, duk abin da ka sani ya samu wallahi raba yake. Duk abin da ya shiga ofishin babu abin da ke fita. Akwai irin wannan mutane, amma har shek ya bar duniya ba ka tabbacin ba ranar za ka taba ji an ce shek ya tashi yau baya da kaza yana bukatun taimako, wallahi sai dai a je a nema a wurinsa. Mahallin shahidi, in dai ka ba da ta wata hanya baka sani ba sai Allah ya ba, yana kana badawa Allah yana kai, kana badawa ka Allah yana cika maka, kana badawa yana Allah yana baka. Kullun ka san abun bayarwa, ba tarin dukiyar ba, wai yana tara dukiyar amma bai da zuciyar bayarwa. Wani ko babu dukiyar, ba wai ya tara su ba ne, amma akwai zuciyar shi ko da kaɗan ne zai ba da, ya san wanda ya bashi yau ɗin nan har ya sami ba da zai mai gurbin wannan abin da wanda suka fi wannan yawa. To wannan yana daga cikin hali irin na sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗabi'an su kenan. Ga wannan inda muke magana kan magana Azur bin Awam, yana duk da yana da abin nan guda 1000, bayi guda 1000, duk wanda ya kawo harajinsa wannan daren ba zai tashi ya tafi gida ba sai ya raba dukkan su gabaki da kuma shi gida babu kwandala kuɗi a jikinsa. Mai yanzu kila kana 1000 ka, wanda mai buƙata ya zo ka bashi 500 wa a 200, wance zo ka bashi ₦100, wance zo ka bashi 50, ce kai gobe fa akwai sinsiga, akwai kaza, akwai kaza, ka ce a wani zo ce eh haƙuri malam, ba za ka yi cirewa ka ba da ba, amma ala gwargwadon imanin ka kai kawa 350 ko to wani ko 350 ba zai iya badawa ba, to wani kuma zai iya ba da duka. Allah ta ya sa mu dace. Da Allah mu kalli wayannan sahabban da yadda suke badawa ba sa tsoro. Za mu iya haɗa kanmu da su? Walau su iyalanmu ne fa, wanda wajibinmu ne mu ba su ga kuɗin, in ka taɓa ka taɓa, ya haƙuri bari sai na dawo. Ba a yi ne? Na san mu, mu ma mun san kanmu. Na'am. Na'am.
Gaskiyar magana da yake musu daga baya. Kuma yana dubu garanti.
Ya Allahu.
Sai na ce bari mu dawo sallar isha'i zan ba. Sai na rasa yadda zan yi canza wannan naira. Kuma yi muka yi sallar isha'i.
To.
Kawai na dawo na bashi.
Gaba ɗaya.
Wallahi malam, amma ni a daren akwai wanda ya tura mu ai na ba mu da shi. Ya ce mun ni ne wani.
Allahu akbar. Kun ji wani ikon Allah. Kun ji wani ikon Allah. Wani ya ce ya nemi taimako gurinsa, ya ce bari muka dawo daga sallar isha, amma da nufin yana daga shi sai 1000. Wata hanya za a samu a raba 1000 biyu a ba wannan wani shi ba ɗari wani abu gida ko? Sai Allah ce ba za ba sabon canjin. Kuma suka yi sallah da mutumin a masallaci, kuma ya masa alƙawari.
Yana kallon sa, muna kallon kallo. Sai ya cire 1,000 ba yanda zai yi ce gashi. Ai shi ganinka da yana ga cewa alhamdulillah. Ya koma gida ba kuɗin, amma da Allah yake dama Allah ya alƙawarin in kayi zan maka. Yana shiga gida akwai wanda akwai alƙawari tsakanin har ya ma manta, kawai sai dai ji kira, Alhaji kai haƙuri na sa maka alƙawari, kai haƙuri na abin maka, gashi na turo ma. Ɗaya ta tafi, Allah kawai san adadin suka ba zai faɗa. Wannan ka'ida ce, wallahi alƙawarin Allah ne. Ka ji wannan maganan. Wa qala ibn Uyayna, ibn Uyayna yake cewa uqtusima mal Zubair ala 40 alf alf. Dukiyar Zubairu duk da yadda ke ba da waɗin, an da aka tashi rabo an raba ga mutane dubu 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 sau 40, kowa ya samu nashi rabo daga ciki. Ya talauce? Wallahi ba za ka talauce ba in dai za ka cire ka ba da, Allah maka alƙawarin cewa ba za ka talauce ba. Yasa in dai za ka ce ba za ka ba da ba, to ka siyo wa kanka babi na me? Na talauci. Shi za ka bari ma gaya mana, in kana da abinci a gida ana ɗiba ana ci ko? Ana ɗiba, kada ka ce za ka je ka leƙa me ya rage, kana daga inda ka leƙa abin da rage abincin ya ƙare. Aisha matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta kasance tana da wani abinci da take ci, ta dan zuba kawai, sai dai kawai ta ɗebo ba ta duba. Ranar da ta yi bara ta leƙa ta duba, daga bayan kwana biyu suka cika abincin gaba da ya ƙare. Ba ka san wa ke cika maka wannan abinci ba ka sani ba, kare ta dai ba kawai kamar ta a yi ta ci. Amma ke kina almubazzarantar da abinci, abinci mai zubu ɗin gani me ya rage, ba kaga abin da ya rage ba, to abin da ya rage kenan. Allah ta ya sa mu dace. Shi ala ayyati hal mu sani ciyarwa, badawa baya talautar da mu. Da haka sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam suka ce har yau muke ga cewa kullum sai an ambace su. Da za ta fi ya abin nan aka tara Jaisul Usra, Uthman ibn Affan yayi abin da manzo Allah ce har ya zo yana kunyan ya ƙara tambaya, wa zai ba mu gudunmuwa kan Abubakar? Usman ce manzo Allah na ba da rakuma 100 da abin da suke ɗauke a kai. Manzo Allah sake tambaye ce manzo Allah na ƙara 100 da abin da suke ɗauke. Sanar kenan. Yace wa zai ba da? Yace manzo Allah na ƙara 100 da abin da suke ɗauka, suka ɗauke su. Nawa kenan? 300. Manzo Allah sai shirin bai karanta mace har ya ji kunya kai sake tambaya Usman ce ya ƙara. Daga nan manzo Allah ce ba zai cutar da Usman ba ko da me ya aikata bayan yau, Allah ya riga ya stamfin shi, ko me ma an gafarta ma. Ma darra Usman ma amila ba'da yau, ko me aikata ba zai cutar da shi. Usman Ibn Affan. Abubakar ne Siddiq ya tara dukiya lokacin zai hijira ma dukiyarsa gaba da haka ya tattara su gaba da bai bar komai abin da suka fitar da manzon Allah, amma dukiyar duk gaba da sun kare ne gurin ci gaban addinin musulunci. Shine wanda ya tattara dukiyarsa gaba ki ne zo manzon Allah ce gobe ku zo akwai a kawo gudunmawa za yi abin nan. Umar ya ce gaban ba kullun da mun je kawai shi ke sha ba, yau ni ma na ɗau alƙawarin sai in na tsere mai. Allah ce wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Da Umar ya zo manzo Allah ce me kaka ce? Manzo Allah dukiya ta na raba kashi biyu, na ba Allah da manzon sa rabi, na bar wa iyali na rabi. Ce Allahu akbar. Zuwa can sai ga Abubakar yana zo. Ce Abubakar me ka kawo? Yace na tattara dukiya na ga baki ɗaya na ba Allah da manzansa. Ce iyalinka ba na bar musu Allah da manzansa. Sai Umar ya ce daga yau maganan tanafusi da Abubakar. Jama'a fahimta? Allah ta ya samu dace. Ina mai kiran sallah? Auqifu sai da shi. Ina ga shine gabar, na yi tsammanin na kai daidai gaba sai in tsaya. Mala ce qultu wa hadha yaruddu ala man yaz'amuna anna al-islam yusi atba'ahu bil faqr. Mala ce qultu, shi marubucin littafi ce, sai na ce Wannan raddi ne ga waɗanda suke riya cewa annal islam yusi atba'ahu bil fakr, musulunci yana wa mabiyansa wasiya da talauci. Abin suka cewa ai musulunci babu abin da ke maka sai talauci, in dai zaka ta ba da kullum zaka talauci. Wasu abin da suka abin da kenan. Sai malai ce hatta tadhallu ummatal islam mutasawwilatan lisharqi taratan wal gharbi tara. Yace har a kasance al'umman musulmi su zo su kasance ai su ɗau tsawon lokaci suna shawagi, suna abin nan gaba da baya, ma'ana a sharq wal gharb. Ana fahimta? Suna shawagi a cikin talauci gaba da baya, suna dai kamar yadda ka san ma zai qal, kamar ka ce a bishiya ce misali, wanda idan ana iska rassan ba haka suke zuwa da haka gaba da baya ba. To shikenan, wai haka idan musulunci yana alkawari ga mabiyansa da talauci ta yanda in dai za su cire da wannan dukiyar, to haka za su kasance kullum. Sai kaga wannan, sai kaga cewa mafi yawa daga cikin musulmi waɗanda suke wulaƙanta mu bakin titi har coci na su ce kamar ai dama abin da musulunci sai gadan musu kenan talauci. Ko ka samu masa ce ka ba da dukan, ka ba da duka, kuma me za ka yi? Ka talauci. A tsammanin cewa kamar yanzu da misalin masallaci a ce ana neman taimako na abin nan, a tsammanin idan shugabannin sun karɓa suna wadata kansu da wannan abin ne, alhalin ko ba haka ba ne ba. Da fata muna fahimta. Shi musulunci wasiyar da yake maka, ka zama mai musamman masu taimakeke ne tsakanin in taimaka ma ka taimaka mun, ka taimaka mun wancan, wanda taimaka mun wancan, shi ne abin da musulunci yake buƙata. Kada musulunci ba san kai kullum ka wadata, shi na kusa da kai kuma kullum yana cikin abin nan talauci. Idan kai a gidanka za ka iya ka sanya a wuta a murhunka ka ci sau ɗaya, sau biyu, sau uku, makocinka bai ci ba, kuma ka sani ka saba wa Allah a musulunci, baka da tausayi. Da fata muna fahimta. Amma idan suna tsammanin cewa in ka ba da zaka talauce, shi musulunci yana tabbatar maka cewa idan ka ba da zaka samu ƙari. Yawan ba da ba zai talautar da kai ba. Allah ta ya samu dace, Allah ya muna muwafaka. To wa'annan su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da irin gudunmawar da suka ba da a addinance. Muna musu addu'a Allah ta'ala ya ƙara ya dasa gare su, mu kuma Allah ta'ala ya ƙara gafarta mu ne, tabbatar da mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Darasin mu na gaba za mu gama bayana kansa istishhaduhu radiyallahu anhu, ila Muhammad shiga bayanin Abu Ubaida shi bin Abu Ubaidata bin Jarrah insha Allah. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Kada manta mun sanar har kuma muna ci gaba da sanarwa a limamin bai da lafiya.